Zai fassara Shehu Ibrahim, Khalifa Maulan Shehu Usman Bauchi radiyallahu ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان في الضلالة فليمدد، قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قل من كان ها؟
في الضلالة. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن
فليمدد له الرحمن مدا. To, maganar karatun da muka yi jiya na قل من كان في الضلالة, watan Ubangiji yana istidraji wa ‘yan Adam. Ubangiji قل من كان في الضلالة, watan wa'yanda suke cikin bata, suna yin abubuwa marasa kyau misali, amma kuma duk abin da suke so Allah yana musu. Shi da kansa ya san cewa abin da yake yin nan ba daidai ba ne, amma saboda duniya, saboda son duniya, sai ya yi ta yi, baya tsayawa akan ibada, baya ko yana da wasu abubuwansa da yake yi, ya ɗauka, wato ɓata ce sosai, shi ya sani ɓata yake yi. Kamar yanzu irin rayuwar da take ciki a duniya yanzu, duk an shagala, komai ka faɗa ka ce, kai, ai malam, mutane sun yi nisa ba yanzu, ba al'amari ba malam, sai a hankali. To shi kuma mai yi yana ganin Allah yana ta masa, ko kuma mutum ya to ai malam, ana da cewa ka ai ga wanda ba sa sallah da sauransu, wanda ba sa ga sunan ɗan iska ɗin, wanda ake kamar ɗan iska ɗin, su ne Allah yake buɗawa, su ne Allah komai nasu ga sunan cikin jin daɗi. Kaji dai har ta kai musu suna can, suna cewa can baya inda suke maganar cewa hasanan nadiyan, cewa waye kai mu ka irin gidajensu da irin abubuwan da suke hawa. Ai malam gashi kuma za ta ibada gashi nan su wanda suke kin Allah. To kai ga a'a, Allah ya ce yana musu istidraji ne. Ai wata aya tana cewa, me yake cewa can, cewa na da yake cewa na cikin suratul Zukhruf ɗin nan, ai wata aya tana cewa ba dan watan kada al'umma ta zo abu ɗaya ba, ai da su kafirai sai Allah ya musu gidajen su group, watan ya musu gidajensu zai zama maƙiya Allah, maƙiya Allah abunsu sai ya zama na kowa, sai sun fi kowa. Allah ya za mu yi musu gidaje na zinari, komai na sha'awa.
ولولا أن يكون
ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها ولبيوت أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا. Allah ya ce ai ba don kar mutane su zama ma a ɗauke musu hankali ko su ɗauki abu ɗaya ce ai kafircin ma ashe ma ya fi daɗi. Ai Allah ya ce na ai da mu ne la liman wanda wanda Allah liman yakfur bir rahmani, ai wanda suka kafircewa Allah, wanda suka ki Allah din, masu aikin banza da kake kallon gashi nan su suke aikin banza, amma malam su ne suke jin daɗi. Sai Allah ta a ina ai da buyutun sufa ne fiddatin, Allah ya zawo musu gidaje na kawatarwa, komai nasu gold da komai wata sha wanda da ka kalla malam. Amma duk makiyin Allah, Allah zai masa irin wayan abubuwan hawansa, komai nasu daban mai tsada. Amma Allah ya ce wa in kullu zalika lamma mata'ul hayatid dunya. Ai duk wannan abin da kake ga suke yi ɗin nan duka duka rayuwa ce kawai ta dan kalil. Kaji Allah ya ce ma mata'ul hayatid dunya bil akhirati illa mata al mata'ul gurur. A wani waje sai ce illa mata, ai bata ma kai gurur din ba. Ai da duniya Ta kai girman fiffiken soro a wajen Allah daraja, da wanda yake Allah ba ko ruwa ba zai sha a duniya ba. Amma saboda Allah ya jarrabe mu, ya duba ya za ka yi. A fallan dullan Rahman madda, Allah ya ce akan wannan abin da suke istidraji ne, sai ma mu ƙara masa, amma muna jiran shi zai zo ya haɗu da mu. Wannan abun zai zo ya haɗu, zai zo ya haɗu da azaban mu. Wannan ba komai ba ne, kamar maganar da muke faɗa kullum, wanda shi yake cewa da lahira ita ce gidan kara, duniya ita ce gidan gold da wane ne. To shi ya ce da duk abin da za ka yi don gidan karanka da lahiran nan ya tabbata, shi ne za ka tabbatar. Don gidan gold ɗin nan anytime za ka iya bare shi. Na lahiran nan an shiga lahira har abada ba za a bar abin da ake ciki ba. Da samu dace.
حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Hatta idza ra'aw ma yu'aduna imma al-azabu imma as-sa'ata fa sayalamu man huwa sharru makanan wa adhafu jundan. Allah ya ce ka ba su har ma sai alƙawarin ma yu'aduna, ka bari sai alƙawarin da muka shirya musu. Watan wani aya tana ce Allah yana cewa sai a kwanan su ma ayi shekaru da yawa. Sai Allah ya ce amma ka bari abin da muka yi musu alƙawarin za su mutu, immal azaba, ko wani bala'i ya zo a ko su a wajen yaƙi a kama su ko a kakkashe su, a kama waɗansu su, immal azaba wa immal sa'ata, ko kuma lokacin kwanan su ya ƙare, lokacin mutuwansu ne kawai, lokacin la yasakuna sa'atan wala lokacin mutuwansu. Amma ka bar su, ai ka bari, kar ma ka matsa, ka bar su ce abin da suke yi. Dama wani ne ko Allah ya bari lokacin wani masifa in aka zo yaƙi a kashe su, ko kuma a in masa lokacin mutuwansu ne, fa sai alaman manuwar sharru makani, lokacin ne za su san cewa wane ne. Ba can suna cewa, can suna nuna makaman ko khairu maqaman, a can aya suna cewa za mu je mu duba wane, ka duba mu irin rayuwar malam. Ko a nan bayan ka duba malam, ka gan mu yanzu ga mu nan da yadda muke da gidajenmu da abubuwa. Sai Allah ya sai Allah man wa sharru makana, ai wannan lokacin da suka mutu, don daga ka mutu lokacin kai kan naka ta kare. Yace daga nan za su duba mana sharru makana, hal yanzu ne za su gane gaskiya, wane ne yake wajen sharri, wane ne kuma a tsamu jundar wanda yake da rauni, raunin masu taimakawa. Na.
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
ويزيد الله الذين ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
اهتدوا هدى.
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى. To shi waɗanda suke da imani Allah zai ƙara musu. Kamar wata aya da wa yazidullahu allazina atadaw huda, Allah zai ƙara masu shiriya ko mai suka gani, kai wannan ayan Allah, kai Allah ke inda ikonsa. Su kuma can kaga mutumin nan gashi nan dai yana kin Allah, ba ka ga abin da Allah ya mishi. Kaji wannan ana cewa to Allah shi ya san sirri, amma wannan duk ayoyin Allah ne. To shi komai mai imani komai ya gani yana ƙara masa haka da huda ne. Amma ladina amanu imanin wa hum yastabshiruna, a wata aya waɗansu su komai abin yana ƙara musu imani ne, suna bushara, suna jin daɗi. Su duk abin da suka gani Allah ne, ba haka Allah ya so. Allah ya ce wa yazidullahu alladhina tadaw huda, Allah zai ƙara wato masu imani za su ƙara imani. Wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun maradda. To kaji dai nan a can an ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun. To kaji dai baqiyatu salihatu, duk wannan rigimar da ake, duk wannan abubuwan da ake da su, in ma meye ya ko ku ne ko kai din da kake da duniyar da duk abin da kake da shi, shi makiyin Allah, to duka babu abin da ya kai mana alherin baqiyatu salihat. Baqiyatu salihat ita ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine muke 30 33 kullum, subhanallahi bayan sallah da ake bayan sallah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi lazim. Don kace la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Haka dai shi dai zikirin Allah da baqiyatu salihat, abubuwa masu kyau abin da zaka bar su su amfane ka. Yanzu wayancan da duk abin da suke gadaran da Allah ya ce zai bar musu su riƙe duniyar su kama abubuwan nasu gaba ɗaya, ai duk shirme ne, ba sa cikin baqiyatu salihat. Ai cikin baqiyatu salihat su ne kamar cikin su har akwai irin su sadaka jariya ɗin nan, wanda mutum zai yi wani abu saboda Allah wanda zai bari ko bayan ransa abun zai zama yana aiki. Barin 'ya'ya masu albarka wanda za su yi maka addu'a. Shi kuma wannan yana faruwa ne tun farko. Kai ka yi ƙoƙari yaranka, yi ƙoƙari ka sa musu addini tun farko, in dai kana son kamar baki ya sa mutanen kirki cikin 'ya'yanka. Annabi sallallahu alaihi yana cewa komai zai yanke in mutum ya mutu sai abin da mutum ya bari. A cikin su akwai ɗa mai albarka, za ka bari su yi ko wani gini na makaranta ko abubuwa na addini wanda su ana nan continuously ana yi kullum, to su wannan automatic kullum ladan yana bai yanke ba. Saboda haka baqiyatu salihat khairu inda rabbika, ai baqiyatu salihat khairu sawaban, wato ya fi lada, shine lada wanda zai tabbata, wa khairu maradan, kuma shine duk wani abun da kake tunani na bukatunka, komai na alheri, in dai ka riƙe baqiyatu salihat zai dawo maka cikin alheri. To a ga wancan kwanan baya mun ba da sallar da shi ya saba yi da baqiyatu salihat nan, ba salatu tasbih, kar mutum ya riƙa yin wasu subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar da ake yi nan, kar a yi wasa da shi. Saboda ai kamar yadda hadisin ya faɗa, shi babban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya masa, ya rasulullahi, ina ya same cikin da me faru? Ya ce wallahi na tuna irin abubuwan da muka yi da ne na zamanin kafin. Ai shi daga ka shiga musulunci duk abin da ka yi a riga an goge shi. Ko niyan kai za ka tafi ka musulunta, automatic kana mutuwa a hanya ma kai shi kenan, ba sallan ba komai, shi kenan ma za ka tafi aljanna. Saboda haka irin wannan sallan wanda muka faɗa, za ka karanta Fatiha, in ka karanta sura, ka yi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 15. Kadan ka yi ruku'u, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. In ka dago sau 10. In ka sake yin sujada sau 10. In ka dago sau 10. In ka sake yin sujada, in ka dago a raka'a ta biyu, sai ka dan tsuguna kaɗan aka dai baka miƙe ba kuma baka tsuguna, sai ka karanta sau 10, sannan sai ka miƙe, sai ka kawo yadda ka kawo wancan. Amma yanzu ne raka'a ta biyu za ka zauna ka yi tayya. To inda rana ne za ka yi tayya, sai ka miƙe ka kawo su yadda ka kawo wancan. Inda daddare ne sai ka yi raka'a biyu, sai ka yi sallama, sai ka sake yi irinsu. Ya ce ya babana, ya bafana, wannan irin sallar in ka yi ta dukkan zunubanka Allah ya kai maka. Wato jama'a, aka ce in an ce Allah aka ce ya biya, to kar ka kawo shakka. Duk abin da aka ce maka Allah zai kace haka ne. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ai baka isa ma ka yi wani laifi in ba shirka ba, wai har ma ka riƙa tunanin Allah ba zai yafi maka ba. Kai waye a ina? Ai shirka kawai, shirka kuma ka da Allah da wani, saboda haka Allah ma baka yarda da shi ba. Amma babu wani har malamai kamar yi tunanin ma wai za ka yi wani abu Allah ba zai yayi maka, shi kansa babban zunubi. Yace to wanda ya irin wannan sallar da zunubin da kai har da wanda za ka yi, Allah ya maka gafara. Saboda haka ya ce in ka samu kullum, in ka samu a sati, in ka samu a wata, in ka samu a shekara, ce kai babana, in ka samu a cikin rayuwarka ko so ɗaya kai, in Allah ya karɓa shi kenan. To da kar a yi wasa, duk abin da aka ji cewa in an yi Allah zai ba da lada, to kar ka yi wasa da abu. Eh, ka tara shi, ai ka tara maka, ai shi dama a lahira ne za a gani. Ko da wasa da aka ce an yi kaza, kai sauri kai. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alaihi wasallam yake cewa kafifatani, ya ce kalma ne wato a cikin baki, wato ga su da sauƙi, ya ce amma a cikin mizani a suna da nauyi. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. In manzon sallallahu yana cewa man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, fil yawmi mi'at marra. Duk wanda yayi wannan a rana, in yayi kafa 100, annabi ya ce babu wanda ya kai shi lada sai wanda ya irin wannan. A wani kawai da aka la ilaha illallah, ko ma baka gama wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, yi ƙoƙari ba Allah, duk wani zikirin Allah, duk wani ambaton Allah, ko me kake ita wani sun kuma ka tara su. Yanda kake wannan faɗi tashi wa wannan jiki, duk rigimar da muke a wannan rayuwa da wannan jiki, duk abincin da muna yi gina wa wannan jikin ne. Shi kuma wannan jikin daga ran da aka ɗauke rai ya gama aiki. Ainihin jikin ciki ruhi shine shi kuma da ibada, shi kuma a lahira ne zai tashi. Kar ka bar shi ya zama talaka a lahira. Kaga dai a duniya yadda masu kuɗi suke jin daɗi da su da iyalansu da kowa da kowa. In ka yi ƙoƙari kar a lahira ma ka zama ko kana kallon mutane ku zo, a yi ƙoƙari. Ce yake cewa in sun fi ka a duniya, yi ƙoƙari ka fi su a lahira. Yace in sun fi mu a komai, mu yi ƙoƙari mu wuce wajen san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yi ƙoƙari duk abin da zai tara maka lahiran nan. Lahiran nan gaskiya ne, ka je karatun jiya da aka faɗa, da yake cewa da rayuwar dan da za mu lahira da na baya. To yanzu duk abin da ake ana ba mu labarin lahira ne, abin da zai zo ya faru da mu ne zai faru. To saboda haka yi ƙoƙari, kamar shi yana ta tafiya ne za ka yi, in za ka fi a fara neman passport. Yace me passport? Yace kalmar shahada. Yace yi ƙoƙari a cikin kayanka yazo babu abin da ake nema wanda za a kama kai, ya ce shine kai istighfari. Yace yi ƙoƙari kai contact, kai ƙoƙari ka samu wane ne za ka same shi mai masauki a can. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake son ya zama kusa da gidan lahira ya yawaita mini salati. To ga an hada maka, an maka fasal la ilaha illallah, an cire zunubi da istighfari, an maka mai masauki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai kuma la ilaha illallah. Saboda haka duk wanda yake gaya maka wannan alheri, to shine yake jawo maka alheri, shine yake baka abin da zai zama alheri a gare ka. Kamar yadda shi yake faɗa cewa in ka zo duniya kana da abokai guda uku ko? Yake cewa akwai kuɗi, akwai aboki, akwai aboki yan uwa duka, haɗa abokai har da yan uwa, sai kuma hali wanda kake da shi. Dama in ka zo, in kai ƙoƙari kace neman kuɗi, neman duniya zai hana kai abubuwan Allah, zai hana ka. Kuma gaskiya ne, ba wai akwai mutane rijal wanda kana ganin su kaman haka haka din, amma ko ba sa wasa. Wata ran naje irin mutanen mu na Abuja ɗin nan, na shiga ofishin wani, sai yake ce mini, ai malam, ni duk kusan ba a yin wata biyu, ba a yin wata biyu ban yi salatin annabi miliyan 2 ba. Dan boko ne kuma a ofis yake, amma ya ce maka haka, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam, in ka ba rana in ka ga mutum akwai wanda zai iya 100,000. To haka kwana 10 ya hada miliyan 1 ke. To kana wato ana gaya maka akwai wa'anda kana kallon su haka, amma na Allah ne, kusa da Allah su, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah. Su ne rijal wa'anda wato wannan rikicin la tulhihim tijaratun, kasuwanci ko wani je na abubuwan rayuwarsu da na kasuwa da mu'amalolinsu ba su ɗauke su daga fadan Allah ba. To dukan mu haka ne, kai dai ka yi abin da ake na duniya, duk abin da ake nema na halal shiga ka nema, amma ya zama zuciyarka ko a cikin zuciya kana salati ko kana istighfari, kana dai wani abu. Saboda haka baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawabun wa khairun maradda.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. Wannan an ce wani daga cikin sahabbai da wani daga cikin irin kafiran Makka ɗin nan. Wannan sahabi yana yin irin su sarkoki, har da a wani kaulin ma an ce ya masa abin faɗa ɗin nan, bashi ne ko mene yake kera, dan kere kere ne ya kera wani kafiri cikin makiya. To sai ya zo kullum, sai wa'in da ko mai sunan shi, sai ya zama kullum yana zuwa shi wannan bawan Allah, wannan malami din, in ya zo ya ce to ka bani kuɗi na mana, sai ya ce masa a'a gaskiya. Sai ya zama kamar yana yaudarar shi.
Ita ce har yake ce, to kai ka kafirce, in kana son ba baka kuɗi sai dai kafirce da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a'a, ai ni ba zan kafirce da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam har sai ka mutu, har sai mun haɗu ka mutu, Allah ya tashe mu ranar tashin alkiyama. Ya ce a kai ma har ka ga har yanzu kana imani da wannan tashin alkiyaman ne? To ai in alkiyaman ma mu la'uta yanna malam wa waladan, ai in alkiyaman ma ai kai inda kake talaka a duniya haka za ka tashi dan lahira talaka, amma mu ranar lahira din haka za mu tashi da ƴaƴan da dukiya din, kamar na wancan surar khairu minhum munqalaban na cikin suratul Kahfi. Shi kafirai cewa sai ai talauci a jikin su yake, ko ina mutum ya tashi damun talauci ko arziki ai a jikin mutum yake. In kai talauci a nan, ai a lahiran ma can za ka yi talauci a maganar su. In kai arziki a can, to ai haka ya la'uta yanda malam waladan, ai ni haka ne, to haka ne kalas, ka bari in mun je lahira din aka tashe mu, ai za su zo da ƴaƴa da kuɗi da ƴaƴa, ba an ce ma a can akwai su zinari su gol ba, to haka in muka je lahiran ne sai na biya ka. Da uta yanda malam waladan.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
Attala al-ghaiba am ittakhadha inda ar-rahmani ahadan. Sai Ubangiji ya ce attala al-ghaib, shi wannan mutumin da yake magana kai ya ji lahiran ne kan an nuna masa gaibul lahiran da gasken ya ga wannan abun, ana cewa akwai wannan kuɗin, akwai zai je da kuɗin. Am ittakhadha inda ar-rahmani ahada, ko kuma sun yi wani alƙawari da Allah, Allah ya ce masa in mun je lahira zan bashi.
كلا. كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Yace kalla naktubu law sadaqtu ma naqulu wa namuddu lahu min al'azabi madda. Ai ka bashi kawai, ba komai. Ai abun nan ma da yake faɗa yanzu, da yake wannan raini da wannan maganganu na cewa wai kaza kaza irin su din a lahira za a yi kaza, Allah ce za mu rubuta, kuma wannan za mu rubuta, kuma za mu ƙara masa azaba kan azaban da muka yi bayan azaban kafirci da yi. To wa'annan maganganun da yayi na raini da saura na wannan karere ne, Allah ce za mu sake ninka masa azaba, wa namuddu lahu min al'azabi madda.
ونرثه ما يقول وياتينا فردا.
Wanda ya so ma ya kulu wa yatina farda. Yace to sannan ai mu za mu gadar masa, za mu gaje wannan ƴaƴan nashi da duk abin da yake da shi a duniya ɗin, duk abin da yake da shi a duniya ɗin. To gashi wanda ya so ma ya kulu wa yatina farda, zai zo kaf shi kadai, ba ƴaƴan, ba ƴan rakiyan, ba komai da kuma duk abin da yake gadara ɗin. Allah ya ce zai zo farda shi kadai, zai zo gaban mu, babu wannan abu, ƙarya yake, ba abin da zai zo da shi.
واتخذوا من دون الله آلهة.
Ya kuna lahum izza.
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Wattakazu min dunillahi alihatan liyakuna lahum izza. Ubangiji ya ce su wayannan kafiran masu bauta wa dodanni da masu bauta wa mala'iku da masu bauta wa su Uzairu su Annabi Isa, wa ai su a wajensu wattakazu min alihatan, wa ai su sun ɗauke su ne saboda su samu girma, wato ya zama su don girma, su girman lahira din, wato don su samu wannan girma, shi yasa suka ɗauki waɗansu alloli, suka ma yuqarribuna ila Allah zulfa, ma na abuduhu illa li yuqarribuna ila Allah. Ai ba komai muke, muna bauta musu ne saboda su kusantar da mu zuwa ga Allah. To sai suke cewa su sun yi ne, amma kuma ina, walillahi izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minina. Ai girma kan na Allah ne, walillahi izzatu. Da farko girma girman Allah ne, duk wani girma ba girman Allah ba, duk abin da mutum zai nema na wani girma ko na wani abu in ba wajen Allah ba babu. Walillahi izzatu, girma Allah, wali rasulihi sai annabawansa kuma, walil mu'minina da mu'minai. Saboda haka wannan kawai suna yi ne zaton su ne haka, su yi tsammanin haka cewa wai su a wajensu suna wani wanda ba haka ba ne.
كلا سيكفرون بعبادته.
Yakununa alaihim didda ko?
كلا سيكفرون بعبادته.
Wa yakununa alaihim didda.
كلا سيكفرون بعبادته ويكونون عليهم عزا. سيكفرون بعبادته ويكونون عليهم ضدا.
Kalla sayakfuruna ibadatihim wa yakununa alaihim Didda.
ضدا.
Kalla, Ubangiji ce ba haka ba ne ai. Ba su ma suna gayawa, suna cewa wayannan muna bauta wa Uzairu, Annabi Isa da sauransu ba. Allah ya ce ina, sayakfuruna bi ibadatin. Ai wannan ranar su wayanda ake bautawa din za su ce la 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 la. Aya tana cewa ya Isa anta qulta lin nasi wa ummiya ilahaini min dunillahi ko qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsika innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an a'budu Allaha rabbi wa rabbakum. Annabi Isa, Allah yana tambayar shi, kai ne kace musu da kai mahaifiyarka ko alloli ne? Qala subhanak, la Allah, ina za mu yi wani mu yi haka? Su dai suke faɗa, amma Allah ka sani, in mun faɗa ba ka sani, kai ka san zuciyoyinmu, ka san abin da muka faɗa. Ba abin da muka ce musu illa ma amartani bi an ubudullaha rabbi wa rabbakum. Ba abin da muka ce musu illa ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku, wanda ya yi sama da ƙasa, wanda ya yi komai da komai, wanda bayi da ɗa, bayi da mata, bayi da wani mai taimaka mishi. An ubudullaha rabbi wa rabbakum. To sai wannan ranan sai su mutane sa ce musu ai rannan za su zama kishiyoyi ne. Sa ce sam na muka mun tsakanin su da su zama gidan kishi tsakanin, wato abun ya zama kishi, wato ba wato abin da suke faɗan nan kai Allah muka ba mu muka ce masa su bauta mana ba, wannan su suke abun su. Wato ba su yi musu komai a da'iran ba, su ma gudu suke yi ne, suke gudu wajen Allah, suna nisan da kansu da su cewa su ba su suka ce musu bauta musu ba.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تعزهم أزا.
Alam tara anna arsalna shayatin al kafirin ta'usuhum azza. Ubangiji ya ce alam tara, ba gani, anna Allah, alam tara anna Allah
إنا أرسلنا
anna arsalna shayatin al kafirin, ba ka gani ai wayannan shaytan muke tura su wajen kafiran, suna ingiza su, suna azzaza su akan sabon Allah.
فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
Suna mu muke wannan shaitan mu muke tura musu su ayi, suke ingiza su, suke sa su wajen sabon Allah, su yi wannan, su yi wannan. Shaidanu ta'uzuhum azza, suna tura su wato akan aikin banza, akan cewa su ta zuga su, su nuna musu abin da bai da kyau shine mai kyau, abin da yake da kyau shine mai kyau. Shine ake cewa in kwanan mutum ya ƙare, wanda shi mutumin kirki ne, to sai mala'ikan ya nema a wajen Allah cewa to ga wani dai, wato mala'ikan mu da yake rubuta mana aikin alheri duk yana tare da mu. Wurin mutuwa ta zo, ya tabbata an gama ibada da komai, yanzu ka mutuwa ta saura, sai ya nemi izini a wajen Allah, zan je wajen bawa na wani, zan je in masa ban kwana. Sai ya zo ya same ka, ya ce Allahu akbar, Allah ya saka maka da alheri, tunda Allah ya ɗani da kai, baka taba kai ni inda ake aikin banza ba. Kullum kana taimaka mini, ni ma ina taimaka, kana taimaka mini, ni ma ina taimakawa, kuna taimaka mini, kana yin azzikiri, mu ma kana taimaka mana wajen irin wannan zikiri din. Wato kari wanda Allah ya daga da shi, in muna kana da sa'a, Allah sai ya haɗa ka da wanda duk abun da zaka shi yake ingiza ka wajen alheri. Su wayannan Allah yana ingiza su, dama haka Allah ya jarrabe su. Fala ta'jal alaihim, Allah ya ce kar ba ka damu, ka bar su su sha daɗin su, sha lokacin su, su ta abun da suke, muna kallon su.
Tunda dai sun kafirce wa Allah, sun ce Allah, Annabi Isa dan Allah ne, a'a, suna ce wannan Uzairu shi ma dan Allah ne, ita Maryam matan Allah, duk irin wannan maganganu suna yi. Allah ya ce muna kallon su, ka bar su. Fala ta'jal alaihi ya Rasulullah, kar ai wani gaggawa, a jira su kamar da ya faɗa a wancan aya, imma sa'ata imma al'azab wa imma sa'ata. Dole dai ka jira lokacin, inna ma na'uddu lahum addan. Muce mun shirya musu kamu, wato muna shirya su ne, muna shirya musu kamun da zabu, wato muna jiran su zo, akwai kamun da muka shirya.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Yawma nashurul muttaqina ila ar-rahmani wafda. Yace ranar da muke shirin shine wannan rana, ranar da nashurul muttaqina, wato masu imani, mu'minai masu tsoron Allah, za su taho wajen Allah wafd, wato za su taho wajen Allah da suna jin daɗi. Wato kamar shi wannan mala'ikan da ya zo yana maka banfana ɗin, yana gaggaya maka cewa to gashi ne yanzu ka za ka samu wata rana za ka tafi, yau za a bar duniya, amma za ka samu alheri, ya yi ta gaya maka maganganu masu daɗi, kamar yadda shi yake faɗa na wancan karatun cewa ɗaya, in ka dogara da duniya, ka daina bautan Allah, ka zauna kai gida, za ka gidaje kawai ya dame ka, abubuwan duniya kaɗai suka dame ka, baka yawan salati da istighfar da godiya wa Allah, yadda kowane time lokacin Allah ya zo lokacin kwanan ka babu tashin hankali. Yace sai yan uwanka da abokanka, a cikin su za a samu abokanka na kusa da kai, wani ma mai kuɗi ne, daga an ce baka da lafiya sai ya kama hanya ya tafi asibiti, ya je, Allahu akbar, me ya same shi? Allah. Sai ya ce wa likita, likita, ka duba duk abin da za ka yi dan Allah, ko nawa ake nema, in dai kuɗi ne, dan Allah ya yi ƙoƙari ya yi masa aiki, in dai buƙatar bai samu lafiya. To daman shi ya ce irin wayannan mutanen, shi wancan kuɗi da ban san ka ba, ka bari ka yi ta saba wa Allah saboda neman kuɗi, kana ta nema wa wadansu nema kuɗi, ba kanka ke nema ba. Kai ka je kana ta wahalan kuɗi, a kai baka san kwanan ka ya kare ba. Amma kana nema wa waɗansu kuɗin, Allah ya kai zaka nema musu, amma kana tunani kullum, kana istighfari, kana salatin annabi, kana la ilaha illallah, kana sadaka. To ka ga ko da ka tara wa na bayan ka kuɗi, baka dai asara ba, ka rama. Amma kawai kai kace duniya kawai, mala, ai duniyar ne yanzu tace abinci, ba ka gani kaza, ka zauna ogan ka ko wani shugaban ka ya ta saka kana saba wa Allah, yi masa abubuwan da ba su da kyau. Kai kenan saboda yana baka kuɗi, nemo masa mata, subhanallah. Kai kenan saboda yana baka kuɗi, ya siyo su abubuwan da bai da kyau ya baka ka siyo masa. Kai kuma kana jin daɗi saboda yana baka kuɗi, ana sako da kai. Allah ya ce na to duk wani abu irin wannan abun da baya da kyau, a la da'ata li makhluqin fi ma sayyidill khaliq, ba biyayya ga mutum wanda ko sabon Allah. Duk abun da mutum zai yi, in dai ka san sabon Allah ne, yi ƙoƙari saboda Allah. Ka je karatu na jiya, duk abun da ka hakura saboda Allah ka bari, Allah zai baka shi. To kar ka yadda wani ogan ka ya sa ka a gaba, yayi ya mai da kai yaron shi, ko ya mai da kai wani dan kawalin shi, ko abubuwan bayan shi can yana jira ranar lahira. Kai za ka sha wahala, shi ma ya sha wahala, amma kai za ka fi shan wahala saboda kai ne mai hanyar kawowa. To kar ka yadda a yi amfani da kai. To sai shi ya ce na ƙarshen shi ne aiki, shi ne yanzu muke magana shi kenan. Shi aiki mai kyau shi zai zama abokinka. Shi wancan abokin ɗan uwan naka da ya ce zai biya duka kuɗi, wataƙila ma ya biya kuɗin, an yi tiyata ɗin, duka kuɗin an karɓa, an yi tiyata, an gaba komai, har zuwa ce ai alhamdulillah, ai an ɗan fara shan iska. An jima kawai sai a ji a ce maka ai Allah ya karɓi ransa, ya mutu, ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya zo, daga ya zo zai fara fito, a ina za a saka shi? Makabarta za a kai shi ba ko kaji ba? Abokin naka da kuke ta zama ya hana ka ibadan Allah, ya yaudare ka, ya hana ka makaranta, ya hana ka karatun addini, ya hana ka yawan salati. To kai shi ba yanzu da ya zo kawai abin da yake cewa shine ma zai fara cewa wani rami za a kai ka. Me amfanin abokantaka kenan na ba abokantakan Allah da Annabi ba ne. Shi kawai buƙatar sa yanzu za a kai ka rami, in an yi sa ya dan sa kafarsa, ya dan yi ma addu'a, ya cire, kawai sa kafar shi da ya ga tsawon rami. To kaga abokantaka ba ta yi amfani ba in dai abokantaka ta banza ne. Amma akwai abokantaka ta kirki. Alakillahu yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwan illa al-muttaqin. Allah ya ce ranar lahira ai abokantaka albadu nan ba ta fada ake tsakanin abokai, sai dai wanda suka haɗu saboda Allah. Irin haɗuwan mun nan, mun haɗu ne saboda Allah, to saboda la ilaha illallah. To saboda haka kar a yi wasa Kar a biye wa duniya da yaudara. Ba hana ka zo ka samu duniyan kai kaji dai magana da muke kai komai. Kul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadi wat tayyibati min ar-rizq. Kai abu ka sai motar ka mai kyau kai, amma dai kana yawan wani kila in ka shiga motar ma tilawa Qur'ani kake yi. Aga dai su shehi an shiga mota tilawa Qur'ani ake yi. Halifa ma lai sai aka rabi Allah ya kan shi. Shi a mota tilawa, in ya shiga jirgin sama ma, ko jirgin saman sa ne, in ya shiga jirgin sama ma tilawa Qur'ani yake yi. To irin wayannan aka ga ba ya asara ba. Eh mana rayuwa mai kyau kenan. Alqur'ani ba a wasa kun da sai ka shiga salatu ba ka shiga motar ka ba kana dagawa ba ko kana girman kai, a kana da lafiyan kalau, kana istighfarin ka da salatin ka, amma kuma Allah ai bai hana wannan ka saka riguna masu kyau, ka shiga motocin ka kai abin da kake so, amma dai kana zikirin Allah, kana yadda Allah yake, Allah bai hana wannan ba. Ai an yi Zulkarnaini, an yi Annabi Dawuda, an yi Annabi Suleiman, ai sarakuna ne masu arziki, an yi su Abubakar din, su Umaru, su da Abubakar da Usman, ai ka su duka. Duk da wata ran saboda addini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran ya fita gari haka, yana irin shan iska, ana akan fita haka a ga yadda al'umma su, sai ya ga wani gida mai kyau, sai ce wannan gidan waye ya gina shi? Za a gaya mai sunan wani sahabi. Ya ce ah, okay. Sai ya wuce ya tafi. Sahabin nan in ya zo ya gaida manzo Allah, sai a ƙara ɗan kawar masa da fuska. A'a, ya ga an daina karɓansa, ba a masa dariya irin yadda ake. An ga ba Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya wuce. Sai ya fara tambayan jama'a, na kowa ko da yake labari kuna yawan mai gida laifi ne? A wani laifi? Sai wani shi to amma kuma wata ran muna an fita, ko aka ga wani gini da kake yi, aka ce wannan gidan ka ne. Sai ta ah, don wannan kawai sai je ya rusa gidan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa, sai aka ina gidan nan saka dai kaje, sai ya burbushi sallallahu alaihi wasallam. Wai lokacin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so, so yake a tsaya wa addini. Yanzu lokacin da ya ce a ai haka muke so, irin wayannan gidaje muke so a riƙa ginawa, in baki mu sun zo sarakuna mu riƙa saukar su, sai shi kenan mutane su shiga menene kasan gidaje, sun bar karatu sai neman addini. Amma da aka rushe din babu a wani aka sai aka yi mamushi. Wata ran sai ya ji da Umaru ya je ya ga wata irin rigunan nan, shi ma sai aka kawo riga mai kyau, sai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A ba daga annabi ya ce a wannan irin wannan kaya ai sai farar rabu a lahira zai saka irin wannan riga. Shikenan ana nan ana nan, sai wata ran aka yi ganima, sai aka samu irin wannan riga a ciki. A cikin rabon da za ba Umaru har da wannan rigan, annabi ya sa aka kai masa. Sai ya ɗauko riga da sauri ya dawo ya ce ya Rasulullahi, wannan bari riga ne ce baka da aboki wani baka tura mishi. Lokacin wai annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya karantar da mu ne mu tsaya dai akan karatu, wannan ai duk mai sauƙi ne. Ai duniya kan Allah zai buɗe ta ba dan ana tsoro, ai duniya za ta buɗe muku ne ba dan kar ku manta Allah ba fa. Lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake so ya karantar da mu, da ya karɓi rigan sai a to gobe kuma ya ga wata sai a saya wa Abubakar, jibi sai ya saya wa kanshi. To an za ana gasar riguna kenan, ba za a tsaya a damu da addini ba, amma kuma addini bai hana ba. To duk wannan ana nuna mana ne abun addini babu abun da ya kai shi, ma ba hana ka neman duniyar ka ba. Wala tansa nasibaka bi suka ma ahsana Allahu ilayka wala tansa nasibaka min ad-dunya. Babu kar ka wai malaman nan kullum suna mana wa'azi suna ce ba wai mun ce maka wai ka bar ni, a ka nemi abin da zaka nema cikin halal, kai ko man ka duk abin da ake yi kai, amma da abin da ake so ka tuna Allah, ka riƙa sallah akan lokaci, duk abin da ka sani ana yi dan abin da ka tsaya ne, ka zama dai mutumin kirki. Kai komai, ai ma an fi son ma a ga musulmin mai ƙarfi, mai shiga mai kyau, abun na ci wannan ci, ai ashe musulunci ma baya hana irin wannan abubuwa, amma ba shi ba ne, ba shi ba ne. Shi wannan aiki mai kyau, to shi shine zai bi ka har cikin kabari. Shi dai wannan abokin naka na uku shine zai ci, to shine daman ba a yin zikiri ba, to amma ga shi da aka zo za a mutu, mala'ika ya zo, na gode, mun gode, ai mun ji daɗi, alhamdulillah, zaka je ka samu alheri.
Shi kuma wanda ya aiki banza, wanda shi kuma bai imani da Allah ba, yayi abubuwansa, shi kuma mala'ikansa shi ma zai zo ya same shi. Don shi wancan daga kabari ma in ya zo shiga zai ga alheri na wannan ayyukan da katunsa yana na gaba. Shi kuma wannan makin Allah da kake shi ma tun a lokacin kabari zai fara ganin irin wannan fitina. Allah ya kiyaye. To shine a tsaya akan wannan aiki.
Yawma nashurul muttaqina.
Wa nashurul muttaqina.
Yawma nashurul rahmani wafda.
Yawma nashurul Yaha, yawma nashurul muttaqina ila rahmani wafda. To ka gani, za a zo ne wafda, zai zo da daraja masu tsoron Allah, don za su taho cikin dabbobi, abubuwan hawa. Yana cewa shine ake cewa irin za a yi menene abin da ake yankawa da sallan nan, lahiya da irinsu, da yadda dai kake so, za su taho gaban Allah cikin murmushi, cikin dadirakin. Saboda shi dan adam an ce wa tun da ya taso shi a sama sama yake, mahaifiyar shi ta goye shi yana sama, ya zo duniya in zai yi tafiya yana hawa kan dabbobi, in ya mutum ma aka ce ana ɗora shi ne akan abun nan, ɗaga shi sama. Saboda haka ranar lahiran ma akan wannan abubuwan duk da yake so da shi zai tafi gaban Allah. Shi yasa wani lokaci waɗansu waliyai in ana ba su labarin lahira sai hankalin su ya fita daga duniyar ma me ne zama ba lahiran kawai ta zo yanzu irin wannan daɗi inda za a je ga Allah, ga annabawa, ga bayin Allah, ka gane kenan. Saboda jin daɗin abu hankalin su har ya ɗauke.
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
To amma ba su kul mujrimina ila jahannama, su kafirai mujrimai, agan an ce mujrimai wata hadda musulmi, hadda wayanda suka yi imani amma suke ayyuka marasa kyau, suka yadda duniya ta yaudare su, Allah ya ba su ni'ima ba su yi aikin da ni'imar da Allah ya ba su ba. Allah ya kawo su maimakon su azantu da abin da ma duk ba su wani su kun da kaga wanda sun zo da darajar su a sama, amma mujrimi na gurdan za a gaggara da su zuwa jahannama, suna tafiya da fiskokin su da suna nan za su tafiye ki, za a tashi ranar lokacin za a tashi ne a tsirara, sai wayanda Allah ya sa wa libas a sa musu libas, sannan wayanda za su je cikin inuwan nan ta al'arshi, wanda irin nan na mutum bakwai da muka faɗa, Imamul Adil da sarki adali, shugaba wanda yake adalta cikin al'ummar sai, wa shafun na shafi ibadat rabbihi, da saurayin da ya tashi cikin bautan Allah, wa rajulun wanda mutumin da ya ji tsoron Allah ya fashi da kuka fa fadar ainahu, zakallahu hadiyan fa fadar ainahu, wa rajulani tabba billahi, ga mutane da su zama da rajulun atu imra'atun za ta mansabi mace wakala ya kafin Allah, da mutumin da mace maguciyar daraja ta nemi lalata da shi yana tsoron Allah. To irin wayannan bakwai din ranar lahira akwai wata inuwan da ana cikin wannan tashin hankali, kaga wai da su a tafiya cikin daraja, amma kafirai da makiya Allah, wallahi Allah ya ce ga sunan lafiya wannan magurdar zana ta gangara da su cikin suna gudu da kafafuwansu, amma kaga su masu imani Allah sa da mu akan abun hawa, sai abun da ka zaba kai zaka tafi aljanna, zaka tafi gaban Allah ne, saboda daraja ka tsaya wa fa abudu wastabir li ibadati. Ka zo duniya ka ga abubuwa ga suna kana son su, amma saboda Allah ya ce ba kyau ka bari. In ko menene kuma ka ganshin nan an ce baya da kyau, to yana nan Allah ya aljanna yana jiran ka mai daɗi. Ko mene in giya ce akwai halatta na zuwa can, in maza in abu duk dai, in mata ne ga sunan aljanna ba iyaka. To wannan haƙuri da kai zaka tafi kuka samu daraja a lahira. Su kuma wayannan duk da inda suka je gashi abu ya zo musu, abu ya zo musu tashi da kafa ana kora su cikin wutar jahannama. Allah ya kiyaye.
لا يملكون الشفاعة عنده إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا إدا.
La yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahadan. La yamlikuna shafa'ata, to kaji ba za su samu watan shafa'a, watan ceto irin wannan ranar za a yi ceto. To su la yamlikuna shafa'a, ai wannan ranar ba wanda ba zai samu shafa'a sai wa'inda Allah, illa man azala lahu ar-rahman wa qala sawaba. Sannan a nan ne kissar ake cewa ranar lahira bayan an yi hisabi aka samu wani bawan Allah, shi an gama masa komai, Saura lada ɗaya kawai yake nema ya shiga aljanna. Sai Allah ya ce, to ka shiga cikin al'umma irin wannan rana ne, to ba mu sani ba ko za ka samu wanda zai taimake ka. Ka shiga cikin al'umma ka duba ko za a samu wani. Duk wanda a ka haba wala, ai ba gara ma kayi naka ba, an gama an yi maka hisabi ka kai saura, mu yanzu wa zai shiga wannan harka? Yana yi, yana yi, sai zai samu wani bawan Allah. Sai ya ce, ai ni kan gaba ɗaya da ladan guda ɗaya nake da shi, gaba ɗaya zunubi ne. Amma maimakon mu bi babu, na baka wannan ladan, ka je ka ciki ta, kai ka tafi aljanna. Da ya je ya karɓa, ya kai ya ba Allah, ya ka ba da labarin yadda ya samu. Sai Allah ya ce to an bashi ceci mutum ɗaya, shi kuma an bashi shi zai shiga aljanna, amma ya nemo mutum ɗaya a cece su tare. Sai ya je wajen wancan bawan Allah da ya bashi lada ɗan, ya ɗauko shi, suka shiga aljanna. Sai za ke su mutum ya yawaita mutanen alheri. La yamlikuna shafa'ata illa, Allah ya ce wannan ranar ba wanda zai samu ceto illa man tafi inda rahmani adam. Me ahadin tsaki tsakanin mu? To amma ba duk wannan ceto da kake ji ake faɗa ba za a yi ba illa man ittakaza inda rahmani ahadan, sai wanda yake da alƙawarin la ilaha illallah. Duk aikinka, duk abu ladanka in ma akwai kenan, ko me za ka in dai babu la ilaha illallah, to an gama, ba aiki. Kamar yadda yake shi yake faɗa a karatu kullum, in kaga ɗan adam yana tafiya ɗin nan haka, in ka gan shi yana tafiya da siffa ce ta arkanin Islam, ta musulunci, ko ya ƙi ko ya so. Yace kaga kai ɗin nan shine matsayin kalmar shahada. Ko kafiri ko musulmi, dole zaka iya hu hu hu, yana kiran sunan Allah. Wato yana numfashin nan, to yana cewa hu hu hu, ko kafiri ko musulmi, dole sa. To in min shay, menene da ke cewa ta nan inda yake cewa la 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 tafqahuna tasbihahu wa in min shay illa yusabbihu bihamdi. Allah ya ce komai ba abin da bai yi Allah tasbih, sai dai ku ne ba ka fahimtar yadda ake tasbih. To in kaga dan adam ko kafiri ne ko wane ne yana kan nan na yana hu hu hu, to kan nan yana matsayin tauhidi ne. Duk abin da lafiyar jiki, komai lafiyar dan cire kai, kaga ba mutum ko? To duk aikinka in dai babu tauhidi, to kawai babu. Sai ya ce to na biyu sai zuciya. Zuciya ita kuma tana matsayin sallah ne. In ta yi kyau, ta yi kyau. To ita kuma shi ma ko kafiri ne ko musulmi ne, kullum tana buga ahad, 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 ahad. Zuciyar da tana ta wannan ahad, ahad, ahad. Kowaye in tana buga wannan ahad, ahad take kira. Yace in ka wuce sai cikinsa. Yace cikin ɗan adam shi kuma yana nan kamar zakka ne. In ya ci, ɗa ga mutum duk ko ina ya makale, ko ina ana ciki, saboda wani ciki bai ci ba. Amma yana ƙoshi sai ga duk jiki sun tashi. To shi yana matsayin zakka ne. In masu arzikinmu za su ba da zakka yadda Allah ya ce, da yawa ba za su samu talauci. Yace menene ya saura? Yace saura azumi. Yace azumi shi kuma yana matsayin farjinka ne. Shi farji daga kai sai Allah, kowa ya san abin da halin da farjinsa yake ciki. Wannan wajen sirri ne. Shine in kana azumi tsakaninka da Allah ne. Za ka iya shiga ɗaki ka sha ruwanka, za ka iya goge bakinka, za ka iya menene ka dake ka nuna mutane kamar kana yi ko? To amma Allah ne ka haka farjin daga kai sai Allah. To haka ɗan adam in ka gan shi dole sa ko ya ki ko ya so, wannan abubuwan suna tafiya a jikin shi. Yace sai me? Sai saura kafa da hannaye, su kuma su ne aikin haji. In mun ji aikin haji kan me muke? Ba daga dawafi ba ne da jifan shedan? To haka in ka ɗan adam kai kaga musulunci yana tafiya a jikin shi. Yace to in babu aiki, kai baya yi, zuciya wata babu da imani, ya ce kaman a kawo buhun shinkafa ne a zazzage a zuba yashi a ciki. Gashi yana tafiya buhun shinkafa ne, amma aka buɗa yashi ne. Saboda mai? Saboda babu imani da Allah. Amma ko ka ki koya so, in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, ko ka ki ko ka so, dole kai wa Allah zikiri. To ya yake ta wurda ko?
La yamlikuna shafa'a.
La yamlikuna shafa'ata. Ba su samu ceto ba. To haka kowa da mutata ana ceto sosai. Za a yi ceto ranar lahira.
Allah ya sa mu samu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma maganin ceto kalmar shahada. A ta dole sai da kalmar shahada za a yi ceto, ba yadda za a yi. Amma inda mutum ko misƙala zarratin ne akwai la ilaha illallah, ko ya shiga wuta ba zai daɗe ba, za a cire shi a cikin wuta. Ila illa man takal inda rahmani ahada, sai wanda ya ɗauki alƙawari na la ilaha illallah, to la man takal Rahman kalla.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Wa qalu takaza Rahman waladan laqad jitum shay'an. To wai subhanallah, ko cewa qal takaza Rahman waladan, kan wani magana ma da suke magana da yake tada hankali. Wato mu yan adam ne kawai za mu iya sauraron irin wannan muna jima, amma ina sauran halittun Allah, karatu gaba zai kawo mana. Qal takaza Rahman waladan, Allah ne za a ce kuma yana da ɗa? Laqad jitum shay'an, lalle kun zo da babban magana. Ina Allah ai bai da ɗa, subhanallah. Wallahi.
يكا
To alhamdulillah, Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa mana.
Akwai bawan Allah ya kawo ₦1,000 yana son
Na'am. To Allah sarki, Allah biya masa buƙata. Allah ya ji kanta. An ce akwai direban liman ma ya rasu, Allah ya ji kanshi. To Allah ya taimake mu, Allah ya saka wa annabi, Allah ya saka wa, Allah ya saka wa shehunan mu da alheri, Allah ya saka wa Shehu da alheri, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayen mu. Wani bawan Allah shi ma yana neman buƙata, ya mana alheri, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya masa bukatunsa. Himma da yake na sauran taimako da yake na ba da abinci da ba da da yin sadakoki wanda yake ya daɗe yana yi, kullum yana yi. Muna roƙa masa Allah, Allah ya riƙa masa, Allah ya ƙara masa himma, Allah ya ƙara masa barkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk masu taimakon mu Allah ya taimake su. Barkar mu.
Akwai limamin ratibi na wancan masallaci na Shehu bypass.
Eh.
Wanda babu Allah.
Limamin baba shi ma Allah ya ji kanshi, da duk musulmai Allah ya ji kansu. Barkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya saka wa Shehu da alheri. Allah ya saka wa Shehu nan mu da alheri. Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu, ya ji kan malamanmu da malaman malamanmu. Allah ya karɓa mana azumi. Allah ya sa muna cikin wanda za su sa'a cikin wannan wata. Da kuma albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul Fatiha.
فاتحة صلاة الفاتحة.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
A gama lafiya wala.
La ilaha